Lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran ke ci gaba da girgiza tattalin arzikin duniya, wakilin shugaba Donald Trump ya ce yana ganin Tehran za ta shiga tattaunawa nan da kwanaki masu zuwa. Rahotanni sun ce wani harin makami mai linzami da Iran ɗin ta kai ya jikkata sojojin Amurkar 12 a wani sansanin soji da ke Saudiya. A Najeriya an kammala babban taron jam'iyyar APC mai mulki na ƙasa, inda aka zaɓi sabbin shugabannin jam'iyyar.
Gaskiya taro ya yi kyau ƙwarai da gaske. Dama mun mutane Allah da APC za ta shirya wato ganin wannan taro wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Kuma gaskiya duk wanda ya zo nan yau ya ganin mu idanunsa cewa lalle jam'iyyar APC ta shirya bai kyau.
Har wa yau a Najeriya, makusantan tsohon mataimakin gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalam sun yi ƙarin bayani akan dalilansa na yin murabus daga kan kujerarsa.
Al'amura ne dai da suka taso na siyasa, da gwamna da mataimakin gwamna tikiti ɗaya jama'ar Kano suka zaɓe su. Bayan da kuma aka samu sauyin sheka daga wani ɓangare, shi ko mai girma mataimakin gwamna shi ko bai sauya daga akan abin da aka zaɓe shi ba. Duk waɗannan abubuwan su ne suka kawo wannan sato kasa katsin.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Yayin da yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran ke ci gaba da girgiza tattalin arzikin duniya, wakilin shugaba Donald Trump ya ce yana ganin Tehran za ta shiga tattaunawa nan da kwanaki masu zuwa. Steve Witkoff ya ce Washington na jiran amsa daga Iran kan tan yarjejeniyar zaman lafiya da ta gabatar. Tun da farko sakataren harkokin wajen Amurkar Marco Rubio ya ce ana sa ran yaƙin zai ci gaba da gudana tsawon makonni 2 zuwa 4 masu zuwa. Dubban mutane sun mutu, mafi yawansu a Iran da Lebanon, yayin da martanin kan mai uwa da wabi da Iran ɗin ke mayarwa kan ƙasashen Gabas ta Tsakiya ya durƙusar da tattalin arzikin duniya. Wasu mazauna birnin Tehran sun shaidawa BBC cewa an kai manyan hare-hare ta sama a daren jiya. Kafafen watsa labaran ƙasar sun ce an yi ta jin ƙarar fashe-fashe yayin da garkuwar tsaron sararin samaniyar da aka ƙaddamar a birnin Tehran ke ta ƙoƙarin daƙile har-haren. A wani ɓangaren na daban Iran wato a wani ɓangare na daban a Iran, kamfanin dillancin labarai na Isna ya ce wani hari da Amurka da Isra'ila suka kai ya ritsa da wani gida a birnin Zanjan da ke arewa maso yammacin ƙasar, yadda ya kashe fararen hula biyar tare da jikkata wasu da dama. A ranar Juma'a, Isra'ila ta kai hari kan wasu manyan masana'antun ƙarafa guda biyu da kuma wasu wurare da ke da alaƙa da shirinta na makamashin nukiliya. Iran ɗin ta lashe takobin mai da martani, tana mai kira ga jama'a a yankin na Gabas ta Tsakiya su kauce wa kusantar dukkan wasu masana'antu da ke da alaƙa da Amurka a yankin. Haka kuma kafafen watsa labaran ƙasar sun rawaito cewa mutane 13, ciki har da yara, sun mutu a hare-haren makamai masu linzami a Kermanshah da ke yammacin ƙasar. To rahotanni sun ce wani harin makami mai linzami daga Iran ya jikkata sojojin Amurka 12 a wani sansanin soji da ke Saudiya. Jami'ai sun shaidawa abokiyar hudar BBC wato CBS cewa wasu daga cikin sojojin sun samu munanan raunuka a sansanin jiragen sama na Yarima Sultan.
The attack also reportedly damaged several US refueling aircraft.
Wakilin BBC ya ce harin ya kuma lalata wasu jiragen sojin saman Amurka da dama. A gefe guda, Iran ɗin na ci gaba da kai sabbin hare-haren makamai masu linzami kan Isra'ila. Wani mutum ya mutu cikin dare a yankin Tel Aviv. Haka kuma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce garkuwar tsaron sararin samaniyar ta kakkaɓo makamai da dama. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Amurkar Donald Trump ya sake sukar mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO kan kin bayar da tallafin soja a yaƙin Iran, yana mai cewa nan gaba ita ma Amurkar na iya rama biki. Da yake jawabi ga masu zuba jari a birnin Miami, Mr. Trump ya ce, "Me yasa za mu ba su gudunmawa alhalin mu sun juya mana baya?" Tun bayan da Amurka da Isra'ila suka kaddamar da har-hara a kan Iran a watan da ya gabata, Mr. Trump ke ta nuna ƙarin rashin jin daɗinsa game da yadda ƙasashen yamma ke jan ƙafa wajen tura dakarunsu domin taimakawa.
Wajen sake buɗe mashigin Hormuz. Ya dage kan cewa Iran na ɗanɗana kuɗarta kuma tana son a ƙulla yarjejeniya ido rufe. An kama tsohon Firaministan Nepal KP Sharma Oli da laifin murƙushe zanga-zangar adawa da gwamnati da aka gudanar a watan Satumban da ya gabata.
A panel set up to investigate the violence during what became known as the
Wakiliyar BBC ta ce wani kwamitin bincike da aka kafa domin duba rikicin da ya faru yayin zanga-zangar 'yan bana bakwai da aka fi sani da Gen Z ya ba da shawarar a gurfanar da shi a gaban kuliya bisa zargin gazawa wajen dakatar da harbe-harben da aka shafe sa'o'i ana yi, wanda ya sanadin mutuwar akalla matasa 19. A jimilce, kusan mutane 80 ne suka mutu cikin kwanaki 2 na tashin hankalin da ya kawo ƙarshen gwamnatin Mr. Oli. An kuma kama tsohon ministan harkokin cikin gida na ƙasar Ramesh Lekhak. A rana guda kafin sanar da sakamakon wannan bincike, an rantsar da Balendra Shah a matsayin sabon Prime Minister Nepal ɗin bayan samun gagarumar nasara a zaɓe. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniyar, yayin da yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran ke ci gaba da jefa tattalin arzikin duniya cikin rudani, wakilin shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana ganin cewa Tehran za ta shiga tattaunawa cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Sojojin Isra'ila dai sun ce sun kaddamar da sabbin hare-hare kan Iran da safiyar yau Asabar. Iran ma ta kai jerin hare-hare kan Isra'ila da ƙasashen Larabawa na yankin Gabas ta Tsakiya. Ga fassarar rahoton David Bamford.
Hukumar kula da motocin ɗaukar marasa lafiya a Isra'ila ta ce an kashe wani mutum kuma an raunata wasu biyu a harin da Iran ta kai da makamai masu linzami a Tel Aviv a jiya Juma'a. An ji karar harba rokoki a birnin Kudus kuma an ji karar facewar abubuwa a gabar yamma da kogin Jordan. Kafofin yaɗa labaran Amurka sun ba da rahoton fadawar wani harin makami mai linzami na Iran a sansanin ta da ke filin jirgin sama na Yarima Sultan a Saudiya. Sojojin Amurka suna aiki daga sansanin, kuma rahotanni sun ce 12 daga cikinsu sun ji munanan raunuka. Harin ya kuma lalata jiragen sama Amurka da ke shan mai a sansanin.
To a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da fassarar rahoton David Bamford. To idan muka je Najeriya kuwa, jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta kammala babban taronta na ƙasa karo na takwas, inda aka zaɓi shugabanta na riƙo wato Nentawe Yilwatda domin ci gaba da riƙe ragamar shugabancin jam'iyyar. Taron ya kuma zaɓi Sirajuddin Basiru a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa. Wakilai daga sassan Najeriya ne suka amince da sabon wa'adin shugabancin jam'iyyar ta hanyar amfani da tsarin nan na maslaha ba tare da wata jayayya ba. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Those in support should please say aye. Aye. Those against should please say nay. The ayes have it.
Yadda shugaban kwamitin tsara babban taron jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya sanar da amincewa da sabon wa'adin shugabancin jam'iyyar kenan. Da wannan sanarwa dai da kuma amincewa da kama aiki da shugabannin suka yi, jam'iyyar APC ta ci gajiyar hanyar maslaha wajen miƙa ragamar shugabancinta ga waɗanda za su jagorance ta zuwa babban zaɓen 2027. Taron, wanda ya gudana a dandalin Eagle Square da ke birnin Abuja, ya tara dukan masu faɗa aji a cikin jam'iyyar APC a Najeriya, ciki har da shugaba Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da gwamnoni da 'yan majalisu da kuma sauran masu ruwa da tsaki. Muhammad Idris shine ministan yaɗa labaran Najeriya.
Gaskiya taro ya yi kyau ƙwarai da gaske. Dama mun ma mutane alƙawari cewa Allah da APC za ta shirya wato irin wannan convention, irin wannan taro wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Kuma gaskiya duk wanda ya zo nan yau ya ganin mu idanunsa cewa lalle jam'iyyar APC ta shirya taro mai kyau. Abin da ake son a ce shine yadda muka taru muka yi wannan taro, haka kuma za a ci gaba da yin tunani yadda za a gina ƙasa.
Shugaba Tinubu dai ya yi amfani da jawabinsa a wajen taron domin tabbatarwa 'yan Najeriya cewa yana sane da ƙorafinsu game da hanyar da ya ɗauka domin kawo gyara a ƙasar.
We knew rebuilding Nigeria will require courage, patience, and difficult decisions.
Ya ce mun sani cewa sake gina Najeriya zai buƙaci ƙarfin hali da haƙuri da kuma yanke shawarar ɗaukar matakai masu tsauri.
Amma kuma muna sane cewa babu wata ƙasa da za ta ci gaba ta hanyar ɓoyewa kai gaskiya. Dole ne mu kaucewa yaudarar kanmu. Dole mu gina gagarumar ƙasa ga jikokinmu kafin zuwansu. Dole ne tubalin wannan gini ya zamo mai ƙarfin gaske kuma na musamman wanda zai jure ƙalubalen zamani. Shugaban Najeriya ya kuma ce ko a yanzu a bayyane take cewa gwamnatin APC ta kama hanya madaidaiciya domin kai ƙasar ga gaci. Su ma mambobin jam'iyyar APC da suka halarci taron sun bayyana gamsuwa da yadda abubuwa suka kasance.
Sunana Abubakar Kaka, chairman na APC Stakeholders Forum. Alhamdulillah, wannan tsarin kaga da aka yi, kai da kanka za ku shaida abin yayi kyau, saboda an zauna babu hayaniya, babu komai, kuma an zauna an yi consensus kenan, wanda kowa an zauna an yarjejeniya tsakanin 'yan takara, babu hayaniya, babu komai. Yana nuna cewa mu APC yanzu kan ma ɗaya yake yanzu, kuma duk da sabbin gwamnati da suka shigo da suka tare, za a ga duk ba wani sabon canji sosai ba, komai na tafiya daidai yadda ya kamata. So wannan yana nuna cewa muna shirye ga 2027.
Kammala wannan taro cikin nasara dai wani babban ƙalubale ne ga jam'iyyun adawa a Najeriya, waɗanda su ma ake dakon ganin yadda nasa tarukan za su kasance, musamman yadda suke ta shan alwashin kawar da gwamnatin APC, duk da jan hankalin da masana harkokin siyasa ke yi cewa su ma akwai ɓaraka a cikin gidajensu. Badamasi Abdulkadir Mukhtar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai kan batun siyasa a Najeriya, mataimakin gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yi murabus daga kan kujerarsa, inda ya ce zai mai da hankali akan tafiyarsa ta Kwankwasiya gabanin zaɓukan 2027. Matakin na zuwa ne bayan Majalisar Dokokin Jihar Kano ta sanar da shirinta na fara tsige mataimakin gwamnan bayan ta zarge shi da badakalar wasu kuɗaɗe a ma'aikatar ƙananan hukumomi wadda ya riƙe a farkon hawan su kan mulki. Baraka dai ta kunno tsakanin gwamna Abba Kabir Yusuf da mataimakin nasa bayan gwamnan ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki daga NNPP, amma sai mataimakin gwamnan ya ƙi binsa. To don jin ƙarin bayani, Muktari Adamu Bawa ya tuntuɓi Ibrahim Garba Sha'aibu, mai magana da yawun Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzon.
Gaskiya ne, mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya ajiye aikinsa a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano. Kuma ya yi wannan shawara ne ta ajiye wannan matsayi domin samun zaman lafiya da ci gaban wannan jiha ta Kano.
Me yasa yanzu haka?
Ka san idan mutum yana tafiya ta harkar siyasa, abu ne da ba zai iya yanke shawara shi kaɗai ba, tun tafiya ce ta jama'a, dole har sai an zauna an yi shawarwari, an cimma matsaya na akan abin da za a yi. So ina ganin shi ya kawo har zuwa yanzu.
Ita wannan sanarwa ta yi bayani game da cewar bukatun da ko kuma tsammanin da ake yi wannan kujera ta mataimakin gwamna a halin da aka shiga ba a iya aiwatar da su. Kamar ko za ku ɗan yi mana ƙarin bayani me hakan ke nufi?
To mafi yawanci kasan shi aikin mataimakin gwamna aiki ne wanda gwamna shi yakan ba shi ayyukan da zai yi. To tun da aka ɗan samu irin wannan jeka dawo ɗin da abubuwa da suke tafiya, yawanci aikin na ofis ɗin gaskiya ba su tafiya. So mai girma mataimakin gwamna ya ga cewar bai kamata a tsaye da aikin ofishin mataimakin gwamna ba, gara ya ɗauki wannan mataki don a samu ci gaba.
Amma bai yi la'akari da cewar kamar wannan kujera ce haka ko tikiti ne da aka zaɓe su tare da shi gwamna ba, ya ce kila a shi ma yadda gwamna yake da ruwa da tsaki shi ma yana da shi?
Eh, to al'amura ne dai da suka taso na siyasa wanda kowa ya riga ya san me ya janyo haka. Da gwamna da mataimakin gwamna tikiti ɗaya suka tsaya takara, jama'ar Kano kuma suka fito suka zaɓe su. To bayan da kuma aka samu sauyin sheka daga wani ɓangare, shi ko mai girma mataimakin gwamna shi ko bai sauya daga akan abin da aka zaɓe shi ba. To ina ganin duk waɗannan abubuwan su ne suka yi compound da suka kawo duk wannan sato kasa katsin wanda har ya leading to wannan resignation ɗin a yau.
Sanarwar ta ambaci magana game da bincike da majalisar dokoki ta jihar Kano take yi na mataimakin gwamna kan wasu zarge-zarge, yanzu kwatsam aka ji ya yi murabus. Kamar hakan yana nuna cewar akwai wata fargaba ne game da abin da wancan binciken zai iya bankaɗowa.
Bayanin dai shine mai girma mataimakin gwamna ya ajiye matsayinsa na mataimakin gwamna domin ci gaba da zaman lafiya na jihar Kano.
Amma akwai wani kila tattaunawa tsakaninsu da ko shi gwamnan ko kuma majalisa game da batun wancan bincike ne?
To wannan kuma gaskiya dai kamar yadda zan ƙara gaya maka, idan aka zo wannan layin shi ma sai a yi bayani, amma gaskiya ba akan wannan layin ake yanzu ba.
To yanzu me fatan shi mataimakin gwamna? Ana akwai maganar cewar wancan bincike zai ci gaba ne, ko kuma akwai fatan cewar daga wannan murabus shi kenan kila za a watsar da waccan magana ta zarge-zargen da aka yi?
Mai girma mataimakin gwamna ya aje matsayinsa na mataimakin gwamna. So duk wani ishu da za a ce kaza, za a ce kaza, ina ganin ba shi ne abin magana yanzu ba. Matsayinsa na mataimakin gwamna ya aje shi, ita ce magana.
Amma ba ku ganin akwai haƙƙi na cewar kila tunda an yi masa wancan zargi kuma akwai haƙƙi na ya fito ya wanke kansa akwai?
Muktar, lokaci zai yi, lokaci zai yi da duk za a yi bayani, ai yanzu lokaci bai yi ba.
Ibrahim Garba Sha'ibu kenan mai magana da yawun mataimakin gwamnan jihar Kano da ya yi murabus.